Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 10. Ikon Allah, ƙaramar magana ta zama babba. Daga dai zancen kilishi, kamar dai Bilal yana neman hanyar da zai mun tijara ne, sai gashi ya samu na yin fushi, yana rashin mutunci da faɗar maganganu kamar ba Bilal ɗina ba. Har yana cewa wai dama ya lura tun da muka yi aure ya lura ina masa wani gani-gani. Duk abin da zan bashi sai in bashi kaɗan, ko kuma idan ya ɗauko da kansa a riƙa kallonsa. Wato takamata daga gidanmu aka kawo shi yasa. To daga yau ba zai sake cin komai daga abin da ya fito daga gidanmu ba, balle na goranta masa. Maganganu dai marasa daɗi, marasa ma'ana. Ya zubar min da fruit salad ɗin akan kafet, ya yi wuce wasu ɗaki yana ci gaba da tijara. Kuka na zauna ina yi, ni ban ga abin laifi ba duk a cikin wannan abin. Idan ma bai ji daɗin abin da na yi ba, a zato na ai ba haka ya kamata ya nuna min ba. Sai mu magana cikin lumana. Amma ya za a yi fara faɗa, har yana cewa ba zai ƙara cin abin da aka kawo daga gidanmu ba. Na zata da ya shiga ɗakin zai fito ya lallashe ni ne, tunda ya bar ni ina kuka, amma har agogo ya buga ƙarfe 12 ina zaune ban sani ba. Na share fuskata na tashi, a raina ina tana nasiha da mama ta min. Akwai inda take cewa kar ki kuskura ki yi kyauta da abin mijinki ko da ƙwayar zarra ne ba tare da izininsa ba. Sata ce, kuma idan har bai yafe miki ba, sai Allah ya kama ki. Amma kuma wannan aini aka bawa. Na raya a zuciyata. Ko da yake tunda an kawo gidan nan ina ganin ya zama namu kenan, ni da shi. Wata zuciyata ta nasar da ni. A hankali na tura ƙofar ɗakin da ya shiga, a kan gado na hango shi yayi ɗaiɗai yana ta bacci abinsa. Wani abu ya tsaya min a rai, wato ko a jikinsa, bacci ma ya kwanta yana yi. Sabbin hawaye suka balle min. Haka nan na canza kaya na kwanta kusa da shi, na ci gaba da ɗauke hawayen da ya ƙi tsaya min, dan ban yi zaton Bilal zai fara min haka ba. Da asuba bai tashe ni ba kamar yadda muka saba, ya yi ficewarsa masallaci. Da ya dawo kuwa ɗaya ɗakin ya shiga ya kwanta. Ban farka ba sai kusan 7 na safe saboda rashin kwantawa da wuri, ga kuma ciwon kan da kuka da damuwar da na kwana da shi suka saka min. Na yi mamakin ganin rana tarwai kuma babu Bilal a gefe na. Haka dai na watsa ruwa na yi sallah. Bayan na gama addu'o'ina na fita, ganin baya falo sai na tunanin ko fita yi. Yan ayyukana da zan yi na fara yi, na sake gyara falo, na saka turare, kafin na wuce kicin na shiga fere doya. Har na gama haɗa kayan karyawa bai shigo ba. Ɗaki na koma na ɗauko wayata na shiga kiransa. Ga mamaki na sai na jiyo ƙarar waya a ɗaya ɗaki. Na katse na nufi ɗakin. Na murɗa handle ɗin ƙofa sai na ji ta a rufe da mukulli. Mamaki ya sake cika ni. A hankali na shiga ƙwanƙwasawa. Na fi minti 5 a tsaye ina buga ƙofar, amma ko motsi ban ji ba, balle in sa ran zai buɗe min. Ɗaki na koma don ba zan iya karya ni kaɗai ba. Na fara saba tun da muka yi aure da Bilal ba mu taɓa raba kwano ba. Yanzu ba ma na jin cin abincin, raina duk babu daɗi. Dan ina sauraron jin ya buɗe ƙofa ya fito, har bacci ya kwashe ni a kishingiɗan da nake. Ban farka ba sai da na ji ana kwala kiran sallah a zahar. Na sha mamakin irin baccin da na yi. Sai da na sake watsa ruwa saboda jikina duk ya ɗaure, sannan na yi alwala na fito. Ina ji na fayo, cikina a rarake. Sallar na fara yi sannan na gyara fuskata, na saka kaya, duk da yadda nake jin yunwa. Da Anti Labiba ta hore ni da kasancewa tsaf-tsaf ko da yaushe. Daga yanayin falon na gane ya fito ya yi abin da zai yi. Da na duba kan dainin kwano ɗaya na tara, an cinye doya da na soya tas, ga kuma kwaps guda biyu da aka shati. Kwashe kwanukan na fara yi na kai kicin, sannan na dafa indomi na ci, ina mamakin me ya zafi haka ne da Bilal yake min wannan abin. Rana haka na wuni ni kaɗai a gida. Sai da yamma ne ma maƙwabta na mutum huɗu suka shigo min. Biyu gidansu ɗaya, matar wa da ƙani ne, Hafsa, maman Salim, da Amina, ita ce amarya, tsiran mu sati 2, kamar yadda suka ce gidansu shine na farko a layin. Sai Zubaida maman Yusuf, ta gidan da ke kallon nawa, da kuma Bintu, ita ce muke katanga ɗaya. Har gab da kiran magariba muna ta hira kafin suka yi min sallama suka tafi. Na raka su na dawo na gyara gurin da muka ɓata. Zuwansu ya rage min kewa, ya kuma ɗauke min hankali daga damuwar inda Bilal ya tafi yini guda. Na kuma kira wayarsa, sai dai ta yi ta ringin ba zai amsa ba. Daga ƙarshe ma ya kashe ta gaba ɗaya. Har na yi sallar isha babu shi babu dalilinsa. Zuwa sannan hankali na ya tashi, na fara tunanin ba lafiya ba. Ƙarfe 9 na kira mama ina kuka, Na gaya mata tun safe Bilal ya fita, ina ta kiransa kuma baya amsawa. Daga ƙarshe ma wayar a kashe take. To ban da shirme kuma kukan na menene? Ai lafiya ce take ɓuya. Ki kira Nasir ko wani cikin abokanansa na wurin aiki ko suna tare, tunda hankalinki bai kwanta ba. Amma babu komai ma na sani. Tunda kina gida ma ai yana haka. Ku wuni ba ku yi magana ba. Sai daga baya baki uzuri. Abin da mama ta faɗa kenan. Amma hakan bai sa na ji hankalina ya kwanta ba. Tunda ni dai tunda muka yi aure ko ƙofar gida zai fita sai ya gaya min. Layin ƙaninsa Abubakar na kira, sai dai shi ma na tara a kashe. Wannan ya sake dugunzuma hankalina. Kawai na zauna na fashe da kuka na rashin madafa. Motsin buɗe ƙofa ne farkar da ni firgigi a baccin da ya sure ni ba tare da na sani ba ina tsaka da kuka. Da shi da shi nake kallonsa, ya tsaya shi ma yana kallo na kafin ya fara takowa cikin salansa. Sai na miƙe da sauri na nufe shi. Tsayawa ya na faɗa jikinsa tare da fashewa da kuka ina faɗin, ina ka tafi? Hankalina ya tashi ina ta kiran wayarka baka amsawa. Me yasa ka min haka? A dake cikin yanayin da ban yi zato ba, bayan ya janye ni daga jikinsa, ya kalle ni cikin aike ni ne? Balle ki ba a san ina na tsaya? Sai na bi shi da ido kawai na kasa cewa komai. Ya yi tsaki tare da zagaye ni ya wuce. Kamar wata wawuya haka na raka shi da ido har ya shige cikin ɗaki tare da banko ƙofa. Kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki, haka na ja ƙafafuna da suka yi sanyi na zauna akan kujera, haɗi da zabga tagumi. Sai nake na tunano ta inda na kuskure wa Bilal. Mene masa da zafi haka? Ina nan zaune ya sake fitowa fu ya shige kicin. Yana jiyo shi yana burkita kwanuka kafin ya sake fitowa da kofin shayi a hannunsa, sai dubulan a plate. Nan cikin falon ya zauna bayan da ya kunna TV ya shiga shan shayinsa. Yadda ya kamar bai san da wanzuwa ta a wurin ba ya sa na fashe da kuka sosai har da shasheka. Sai gani ne ya miƙe tsaye da kofin shayinsa da alama gurin zai bar min. Ba zan iya jurewa ba, ina buƙatar na san takamaiman dalilin fushinsa da yake yi da ni. Sai na miƙe da sauri, na isa gabansa tare da durƙusa na riƙe ƙafarsa ina ci gaba da kuka, na ce ka faɗa min mene maka? Mene maka? Me yasa kake min irin wannan horon Bilal? Baki ma san me kika min ba kenan? Ya faɗi yana ɗaga kansa sama a ƙoƙarinsa na hana tausayi na tasiri a zuciyarsa. Girgiza kaina ina ci gaba da kuka, na ce wallahi ban san me na maka ba. Ka taimaka ka gaya min me na maka. Ba zan iya ci gaba da jure fushinka irin wannan ba. Shikenan, tunda baki san me kika min ba Halima. Duk ranar da kika tuna sai mai magana. Ya faɗi yana janye ƙafarsa ya wuce cikin ɗaki. Sai dai bai kulle ƙofar ba, a buɗe ya bata. Zuciyata na gaya min na rabu da shi, da kansa zai zo inda nake idan ya gama fushin. Amma zuciyar da ke cike da so da begensa ta rinjaye ni. Haka na sake bin sa ɗaki ina kuka ina roƙon ya gaya min abin da na masa. Amma sai da ya mula da kansa kafin ya maido min da zancen kilishi. Ka yi haƙuri, ban kawo zancen zai ɓata maka rai ba, amma zan kiyaye hakan ba zai sake faruwa ba a gaba. Na faɗi ina goge hawayena. Duk da haka bai wani sake mun koma yadda muke gaba ɗaya ba. Sai da aka kwana biyu ranar Laraba ya fita da yamma. Babu jimawa Ma'azam ya zo ya kawo min manya-manyan kaji guda 10, in ji Abba, da ƙwai, shi ma kiret 10. Da yake ya buɗe gidan gona, ana kiwon kaji da kifi, yanzu an fitar da layers da suka daina ƙwai, shi ne aka kama rabona. Duk wani niyyari, ganin kajin ya sa na fasa, na haɗa lafiyayyen farfesu irin wanda Bilal ke so, na kwaɓa fulawa na gasa biredi, dan na lura yanzu abin laifi baya wa Bilal yawa. Tsab idan na kira shi na ce ya to mana da biredi, sai ya mai da abin rigima. Sai da aka yi sallar isha kafin suka shigo gidan shi da Abubakar da Halifa, dan babban yayarsu, Anti Na'ima. Can falon sai ya buɗe musu suka shiga, na kai musu ruwa da lemo, ganin ya fito da laptop ɗinsa ya sa na fahimci wani abin za su yi. Ba yanzu za su tafi ba. Da haka na ɗora musu jalof ɗin taliya, na saka musu kazar a ciki. Na sauke kenan na jiyo maganarsa a tsakar gida alamun sun fito za su wuce. Hakan ya sa ni leƙa da sauri na sanar musu ga abinci na sauke, ina kuma za su tafi. Da kin bashi anti, sauri muke, Abubakar ɗin ya faɗa. Zan yi magana Bilal ya riga ni, ya ce ku wuce kawai. Ka san na cewa Nasiru jira ka zaka kai mai flash ɗin nan. Kar ku ɓata masa lokaci. Haba dai, duk saurin da suke ai sa jira dai su ci abinci. Idan kuma ba za ku ci anan ba bari in juye muku sai ku tafi da shi kawai. Na tare shi. Na ga irin kallon da ya min, amma ban kawo komai ba. Na koma kicin. Falon suka shigo suka zauna, Bilal ya bi ni kicin. Yana tsaye a kaina na juye musu taliyar gaba ɗaya a kula, tunda dama su na dafawa. Na saka a kwando, na haɗa musu da ruwan gora da lemo.
Yana nan tsaye a kicin ɗin na fita na ba su muka yi sallama suka tafi. Ba na zaton sun kulle mana ƙofa, Bilal ya hauni da faɗa kamar zai doke ni. A kan me ya ce za su tafi, zan ce su tsaya in zuba musu abinci. Mamaki ya sa na kasa ce masa komai. Wacce rana ya yi faɗa don na yi wa ‘yar uwata kyauta. Yau kuma yana yi saboda na yi wa nasa dangin. Menene matsalar Bilal ne? Ba sanya aka yi ba kuma ya rage bambamin da yake yana cewa ba na so. Kar ki sake min irin haka a gaban yara. Salon su ce ban isa da ke ba kin raina ni? In ba haka ba ya sa in baki umarni ki take ki wanda ranki ya raya miki. Yanzu da kika juye musu abincin duka wanne ni zan ci? Allah ya baka haƙuri. Na faɗa a sanye kafin na shige kicin na bashi. Na zata zai shige ɗaki ya kulle irin na wancan rana, sai kuma na tarar da shi a zaune yana kallo. Sai da na gama jera abubuwan da za mu yi amfani da su akan dining kafin na masa magana ya taso. Sosai ya ci naman, na yi mamakin da ban ji ya tambaye ni daga ina aka samo sa ba, tunda ya san ba mu da sauran naman kaza a gidan, sai wanda yake cikin miya. Kafin mu kwanta sai da ya sake ci, ya kuma jaddada min aje masa sauran a firij, kar ya nema gobe na ce masa na ba wani. A haka muka cinye satin, zaman mu ya koma kamar da, ko ma in ce har ya zarce daɗin daɗi da farin ciki. Cikin abin da yasa nake ƙara son Bilal, mutum ne shi da baya son jiki. Yana kwance zai yi shara ya mofin, wani lokacin har girki yake ɗora min. Ranar da ya ga ina haɗa kayana da suka yi datti kafin na samu wanda zai mun wanki, kamar wasa ya ce na fita da su tsakar gida. Na yi tunanin almajiri zai nemo na fitar, na ci gaba da gyaran ɗaki, sai kawai ganin sa na ta windo yana shanya kayan, ashe da kansa ya wanke min. Wannan yasa nake ƙara son sa, saboda ya bani mamaki. Na same shi yadda ban ma yi zato ba. Abu ɗaya yake bani tsoro da halayyarsa, yadda yake burkicewa lokaci ɗaya akan ɗan ƙaramin abu da bai taka kara ya karya ba. Wani lokacin ya sako da wuri, wani lokacin ko sai na ji na tsani kaina, na tsani dalilin da yasa na zaɓi rayuwa da shi kafin ya sako. Idan kuma komai ya wuce, sai ya zama kamar wani saɓani bai taɓa shiga tsakaninmu ba. A haka muka ci sati 4 da aure, sai lokacin kuma hutun da ya ɗauka ya ƙare ya koma bakin aiki. Da safe idan zai fita har kuka nake yi saboda sabon da ne na kasancewa tare da shi a koda yaushe. Ba na taɓa samun nutsuwa sai na ga ƙarfe 4 ta yi lokacin shigowarsa gida ya yi. Bahaushe ya ce yau da gobe bata bar komai ba. A hankali ce fananmu ya fara ja baya. Ɗanyen kayan miya ne suka fara ƙarewa ya rage albasa kawai nake da. Da yake ina da dafaffu a firiza markaɗaɗɗe da jajjage, sai ban yi azancin sanar da shi ba. Ranar wata Asabar yana gida, da rana ya ce na dafa masa shinkafa da wake jollof, na yi amfani da busasshen kifi. A filet ɗaya na zuba mana. Har mun fara ce in ɗauko masa yaji, wai abincin ya masa salab da yawa, da yake da manja nai. Dole ya saka yajin sai ce bai masa yadda yake so a bakinsa ba. Don haka ya tashi ya tafi kicin da kansa. Sai da ya kwala min kira na je, yake tambaya ta ya ga babu kayan miya. Sun ƙare ai, saboda ina da markaɗe a ajiye shi yasa ma ban gaya maka ba. Na ba shi amsa. Bai ce min komai ba muka koma, muka ƙarasa cin abincin. Kafin ya shirya ya ce min zai ɗan fita amma ba jimawa zai ba. Dan Allah na shirya mu tafi tare? Na shiga masa magiya, amma kamar kullum ya ce a'a. Tun waccan ranar da muka je gidansu da namu, ko ƙofar gida ban sake fita ba. Ba irin magiya da nacin da ban masa ba, amma yaƙi. Kafin mu yi aure idan aka ce min Bilal zai yi kulle zan ƙaryata. Sai gashi a take-takensa na ga hakan. Da na yi masa ƙorafi duk sauran 'yan uwana da aka yi mana aure tare sun je gida sun gaida iyayenmu. Ce mu yi al'ada ce ba addini ba, ni ba za ni ba. Abin da ya sa na haƙura da yi wa mama mita, ta ce na haƙura, ai dama ya yi wuri wata ɗaya a ce na fara yawo. Ni yanzu gidan Anti Labiba na damu da na je. Ta ranar da aka kawo gara bata dawo ba. A waya ma sau biyu ta kira ni akan wani saƙo da ta ce za ta kawo min. Sai bayan an kawo ɗin ta sake kira ta yi min bayanin yadda zan yi da shi. Ko a chat idan na yi mata magana ba ta kula ni. Na san fushi take yi da ni shi yasa, kuma so nake na je har gida na ba ta haƙuri mu sasanta, dan ba zan iya jure fushinta ba. Baya da na iya tunda ya ce a'a. Haka na koma ciki na zauna raina duk babu daɗi. Sai dai kamar yadda ya ce bai jima ba ya dawo da cefane har da Irish potato da doya, tunda ya ga su ma saura kaɗan. Sai da na aje komai inda ya dace kafin na koma gurinsa. Washe gari kamar kullum da wuri na gama haɗa abin karyawa, na soya dankali da ƙwai sai ruwan ti. Har na gama komai Bilal na ɗaki bai fito ba. Ganin ya kusa makara ya sa na haɗa masa shayi don ya huce kafin ya zo sha, na wuce ɗaki gurinsa. Sai da na taimaka masa ya ƙarasa shirya kafin muka fito tare, yana masa daro akan yayi kyau da yawa.
Ina tsoron kar 'yan mata su ta kallon man shi a waje. Fuskarsa a washe da fara'a da alamu yana jin daɗin yadda nake kamba mashi a koda yaushe, ina zuzuta kwalliyarsa. Sai da na ja masa kujera ya zauna, kafin na buɗe bol ɗin da na zuba dankali, na janyo filet zan zuba masa. "Me wannan, Halima?" Ya faɗa da ƙarfi har sai da na razana. Jikina ya ɗauki rawa, na saki fork ɗin hannuna tare da dafe ƙirjina da ke harbawa, yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili, tare da baza ido ko zan ga abin da ya sa shi wannan razana haka. Amma iya hange na ban ga komai akan dining ɗin ba, ko kewayen inda muke. "Ban ga komai ba, Bilal," na faɗi cikin rawan murya. Dan da gaske na tsorata. Cikin ɓacin ran da ya nuna har akan fuskarsa, ya nuna bol ɗin dankalin yana cewa, "Wannan uban dankalin da kika soya, waye zai cinye shi? Almubazzaranci zaki fara ko, Halima? Saboda baki san zafin kuɗi ba? Baki san yadda ake neman su ba? Yanzu cikin mu biyu shine zaki soya wannan abun? Ko da yake baki da asara shi yasa. Sai ki zauna ki ci." Daga haka ya miƙe ya saba jakarsa ya nufi ƙofa yana ci gaba da bambami. Ƙarar da ƙofar ta bayan ya buga ta, ta dawo da ni daga suman wucin gadin da mamakin Bilal ya saka ni. Na sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da jan kujera na zauna, saboda ji ne ƙafafuna sun yi sanyi kamar ba za su iya ci gaba da ɗaukata ba. Sai na rasa ma tunanin me zan yi. Akan dankali ne Bilal yake kirana da almubazzara? Buhu ɗaya da muka cinye a sati 5 bai sa ya danganta da almubazzaranci ba, sai yanzu saboda na soya daga cikin kwano ɗayan da ya siyo da kuɗinsa. Dankalin da yake cewa baya gajiya da cinsa. Sai mu ci da safe, mu ci da rana, da daddare ma mu ci. Allah ke da kullum duk safiya idan ya riga ni shiga kicin, dankali zai fere yi. Ko na yi marmarin doya idan ba shi ya ga dama ci ba, haka zai ce sai dai kowa ya ci abin da yake so. Amma shi ne yake min tijara a kansa yau? Yana nan zaune kusan awa guda, gaba ɗaya kaina ya kulle, har na rasa irin tunanin da zan yi. Bugun da kuma wayata da ta ɗauki ƙara ya sa na tattara hankali na guri ɗaya. Ganin Hansa'u ke kiran ya sa na miƙe don na san ita ce take buga mana ƙofa. Tunda mun yi magana tun jiya ta gaya min za ta zo. Za ta kama atamfar da aka cire ta ankon bikinta da aka saka nan da sati 6. Fara'a dole na ƙirƙira na ɗora a fuskata bayan da na buɗe musu ƙofa, suka shigo, tana min mita sun daɗe suna buga ƙofa, don wulaƙanci kuma tana ta kira ban amsa ba. Bana yanayin da zan ja magana, sai kawai na yi murmushi muka shigo falo. Kawarta Abida ce ta wuce kan dining kai tsaye tana faɗin, "La, ni wallahi yunwa ma nake ji, Anta Halima. Ban karya ba ta taso ni, me kuka rage?" Bata ma jira na bata amsa ba ta dirawa dankalin Bilal. Hansa'u za ta hauta da faɗa na hana ta. Ina lura da yadda take kallo na, na san ba zai wuce ta karanci damuwa a tattare da ni ba. Dan da kuma ban ce mata ba, ita ma bata yi karambanin tambaya ta komai ba. Ba su jima ba suka wuce bayan ta bar min atamfa ɗaya da les ɗin. Na zata ma wuni za ta yi, ta ce min a'a, yau take son duk wanda za ta kai wa ankon gida ta gama da su. Abida bata daddara ba, ta sake ɗauko kwalin exotic a fridge ta sha ta tafi da sauran. Yana cikin lemon da Bilal ya fi so, kuma shi kaɗai ya rage kwali ɗaya. Yana kallonta amma ba zan iya cewa ta aji ba, domin ruwa ba halina ba ce, ba kuma zan koye ta a gidan aurena ba. Sannan Abida na ɗauke ta kamar Amira ƙanwata, babu yadda za a yi hana ta wani abu da nake da shi. Saboda yadda muka rabu da Bilal ya sa na cire komai daga raina, na yi masa girkin da ya fi so, kafin ya da na sake gyara gidan, na baza turare, ni ma na yi wanka na cancaɗa kwalliya na kame a falo ina jiransa. Rai a haɗa sallama a ciki ya shigo falon. Na yi kamar ban kula da yanayinsa ba, na nufe shi ina masa sanu da zuwa. Bai tare ni yadda muka saba ba, bai kuma gwasale ni ba yadda na yi zato. Sai ya miƙo min jakar hannunsa, na karɓa ina murmushi tare da yi masa sanu da zuwa. Yadda ya amsa ya so min rai, har na ji idanuna suna neman kawo ruwa, amma na dake. Kicin ya wuce, na bi shi da kallo kafin na wuce ɗaki na aje masa jakar, sannan na shiga ban ɗaki na tara masa ruwan wanka. Yana ciro masa kayan da zai saka ya shigo ɗakin. Kamar daga sama na ji ya ce, "Kuma kika cinye dankalin duka?" Na saci kallonsa, shi ɗin ma ni yake kallo. Sai na gefe da kaina na ce idan na bar shi ai lalacewa zai yi. Kwafa na ji yayi, kafin ya shige banɗaki kamar zai tashi sama. Ni sai ma ya bani dariya. Abincin ma sama-sama ya ci ya ture ya shiga kicin. Kamar ɗazu da safe ya sake kwaza min kira. Saura kiris na kware da abincin bakina na maida shi cikin plate na tashi da sauri. Dan girman Allah Bilal, ka daina min irin wannan kiran, ba na so. Na faɗa kamar zan fashe masa da kuka, ganin sa tsaye jikin firij. Ya kalle ni kafin ya buɗe firij ɗin yana nuna min ciki. Ya ce, "Ina exotic ɗina?" Na yi baƙi sun shanye.
Na ba shi amsa kai tsaye. Yadda ya yi muci-muci da ido yana kallo na, sai ka rantse iyayensa na zaga. Shi leman nawa kike gaya min kin yi baƙi sun shanye? Ya faɗi yana nuna kansa. Allah ya sani ina fara zuwa bango. Wani irin abu ne daga dankali sai kuma lemo, sai ka ce ana fatara ko tsiya. Baƙi ne suka zo da yara. Ni ban ma sani ba, muna falo suka shigo suka ɗauka. Kaga kuma babu yadda za a yi na ce musu su mayar. Tunda dai abin nan mun fi ƙarfinsa, ba fatara ake yi ba. Na ba shi amsa ba tare da na kalle shi ba. Sai da ya kwaci sakanni yana kallo na kafin ya ce ya yi kyau. Ya fice daga kicin ɗin ya banna a tsaye.
To ai ke da kika tashi a gidan arziki, hannunki yake a buɗe, kika saba da kyauta, iyayenki suke kyauta, ke ce za ki ga abin bambara kwai. Amma ba shi mai talaka zuciya wanda ya taso a cikin tsiya ba. Kai wannan Bilal, ina zai kai son abin duniya haka? Anya wannan aure kuwa zai yi ƙarko? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.